Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Za mu ba ku kaɗan nubuza tarihiyya ko ƙissa tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da manyan kafiri ko manyan kafirai wanda ake ce mushi Abu Jahal. Kenan sunan shi gaskiya ba haka bane da fari, Amr bin Hashim ne, amma ana laƙaba shi da Abal Hakam. Sai daga baya ne Annabi ya sa mushi wannan sunan na Abu Jahil, ya zamanto uban jahilai kenan. Shine wanda wata mace Ummu Salama ake cewa da ta musulunta ta ƙi fita cikin musulunci, sai ya kashe ta. Akan wannan ne Annabi yake kiran shi da Abu Jahil. Kuma kullum shi yana cewa sai na kashe Annabi Muhammadu, ko da kaka ne ko da yaushe ne, ni ne zan zama ajalin shi. Sai wata rana ya tara kafiran Makka duka, ya ce musu ku zo ku bi ni, in dai Annabi Muhammadu yau in ya tayi zai yi sallah, in ya yi sujida zan taka kan nashi a ƙafa, zan murmuje shi. Suka bi shi duka kafirai, kowa ya tahi yana gani abin da zai faru tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sarkin kafirai Abu Jahal. Sai da ya zo ya ɗaga kafan shi zai danna kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji tsoro ya koma. Kuma an ba ma Annabi Muhammadu labari kan cewa Abu Jahal gashi abin da zai zo yi, bai ji tsoro ba. Duk da haka sai ya je ya sujudan shi. Sai Abu Jahal ya koma baya haka. Sai mutane kafirai suka yi dariya, me kana tsoron shi ne ko kaka ne Abu Jahal? Kai, ya ce wannan abin gaskiya ya yi ƙarfi na, ya yi ƙarfin ku abin da na gani. Ya ce da na ga kaina, da na ga kafa na zan danna ma kanshi, sai na ga babban rami a gabana da an zuba itace suna ci da wuta. Suka ce mishi yau yaya ne ka ji tsoron wannan? Ya ce kai, inda ku ne kuka gani abin da na gani, ya ce da kun yi hawaye na jini. Ya ce wannan abin ba abin abu ba ne. Sai ya koma ya tahi gidan shi. Sai aka tambayi Annabi Muhammadu mene ne ya faru? Ya ce wallahi na rantse da Allah, ya ce inda ya zo ya ɗanna, ko ya ce zai kusa ɗanna kan nawa da ƙafafuwan shi, da mala'ika ya zo ya ɗauke shi daga fifiga da ya jefa shi, da ko abu kaɗan ma ba a samu na jikin shi. Allah kenan ya yarda dan ya yi wannan ne da yardan Allah. Allah ya ceci ran shi a lokacin. Kenan haka ne Abu Jahili harkokin shi da Annabi Muhammadu. Sai mutane suka yi ta dariya, suna mushi dariya, a Annabi ya kada ka a nan, ya ji tsoron Annabi. Kuma wata rana wani Balarabe ya zo yana ce ma ya ƙaumu, ya ƙaumu, don Allah ku cice ni, ga Abu Jahal ya ɗauki kayana ya ƙi bani da ƙarfi. Daman halayen shi ne, sai ya ƙwace kayan mutane da ƙarfi. Sai suka ce mishi yaya ne kuna iya ku amso? Ya ce kai, ba wannan wanda zai amso maka kayan nan, sai ka je a masallaci kana gan shi wani ya kullo yana ce mishi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce suka ce mishi shi yana yi ya karɓo maka. Sai ya zo wajen Annabi Muhammadu yana sallah, sai ya ce gashi gashi Abu Jahil ne ya ɗauki kayana. Suka ce babu mai karɓo ya mai da mini kayana in ba kai bane wajen Abu Jahil. Sai Annabi Muhammadu ya ce zo ka bi ni. Sai duka mutanen Makka suka bi Annabi Muhammadu da wannan Balarabe, sai suka tahi gidan Abu Jahal. Sai Annabi Muhammadu ya ƙwanƙwasa gidan Abu Jahal, sai ya buɗe, ya ce ya Aba Jahal, ya ce ya Muhammad, ya ce ka amshi kayan wannan Balaraben nan, ka maida mishi kayan shi. Ya ce to. Sai ya shiga gida ya ɗauki kayan nan ya maida ma Balaraben nan. A nan ya gode ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan mutane suka yi ta dariya suna cewa kai, Abu Jahil yana tsoron Annabi Muhammadu, shi ko abin daga wajen Allah ne yake zuwa. Kenan shi ne kuma wanda Annabi Muhammadu ya yi buƙata wajen Allah, yana yi du'a, ya ce Allah ka musulunta cikin Umar guda biyu nan, Umar bin Khattab da Umar bin Hashim, shine Abu Jahal. Kenan Allah ya karɓi addu'an Annabi Muhammadu, sai Sayyidina Umar bin Khattab ya musulunta, Abu Jahal bai musulunta ba. Duk da haka ana ce mushi, menene yasa kai Annabi Muhammadu kana tsoron shi kuma ka yarda da abin da yake faɗi? Aka tambaye shi, Annabi bai ya ƙarya, kuma Annabi shi yake raba duka faɗa a Makkan nan cikin adalci tun kafin a aiko shi ya zama annabi. Me yasa yanzu kai baka bin shi? Yace tsere ne muke yi tsakanin ƙabilan shi da ƙabilan mu, ƙabila na shi Bani Hashim da mu da Qurayshawa. Yace ƙabilar Quraysh, dan ban na so ne annabi a ce shine annabi ya bar mu akan komi. To duk da haka Abu Jahal bai bari ba, Allah bai sa ba ya musulunta. Yana yaƙin annabi kullum hal aka yi yaƙin Badar. A wurin nan ne waɗansu yara guda biyu suka kashe shi a cikin yaƙin Badar. Shi ne ƙarshen da ya zo abu na Abu Jahil kenan. Kuma muna buƙata daga wajenmu, yadda muke goda muku da yatsan nan guraren nan, gashi gurin abun ku danna, ya zamanto abu ne muke so sabo ne a rubuce. In kuka danna haka sai ya baku abu ne. Kuma akwai sai ku daga hannu in abun ya muku. Kuma akwai inda ake so a yi message, ko in buka message da yatsa ma kuna iya ku danna guri. Wannan duka muna bukatan su ne, zai amfana mana cikin wa'azin nan da muke yi, tunda suna taimaka mana ƙwarai akan wa'azin, ba yadda kuke zato ba ne. In muka samu waɗannan mutane suna sinyi nan abu nan muka samu diyawa, akwai amfani diyawa akan wa'azin. Za su ba mu hanyoyi diyawa na yin wa'azi, kuma za su taimaka mana abin da muke yin wa'azi diyawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.